Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 22. Karima tashin hankali ya dabaibaye ta jin zancen aure, bata san ma wa za ta tsayar ba. Duk samarinta babu na aure. Ya Bello mahaifiyarsa ta hana, ta san duk mutumin arziki ba zai aure ta ba. Wasu hawaye masu zafi suka zubo kan kumatunta. Ta miƙe za ta bar falon, Yalwa ta bi ta da kallo. Ko za ki fitar da duka hawayenki sai an miki aure, marar kunyar yarinya. Anya ma ba a min musanyar ki wurin haihuwa ba? Karima a ranta ta ji dama hakan ta kasance, sam bata yi dacen iyaye ba. Kiran farko a kunnen Fetta, ta miƙe da sunan Allah ta shiga toilet ta yi alwala, ta fito ta fara gabatar da nafilfili. Kiran assalatu ya tashi Suraj, ya sauke idon shi a kanta, ya kawar da kansa gefe, ya miƙe ya shiga toilet ya yi alwala, ya fesa turare ya fice masallaci. Turaren nashi ta ji na hawa mata kai, tana idar da sallah ta ɗauki Alƙur'ani ta koma falo tana muraja'a. A falo ya tarar da ita, yayi mamakin ganinta, saninsa a ɗaki take. "Ina kwana?" ta faɗa ba tare da ta ɗago kanta ba. "Lafiya lau," ya amsa yana shiga ɗaki. 6:30 na safe ta rufe Ƙur'ani ta ajiye, ta shiga kicin haɗa breakfast. Cikin awa ɗaya ta haɗa kunun gyaɗa da yam and egg ta jera a dining table. Kwance ta same sa kan gado yana bacci hankali kwance. Ta kalli fuskarsa fara tas da ita wacce hutu ya zauna mata. "Handsome," ta faɗa, ta kawar da kai ta nufi banɗaki. Wanka ta yi ta tsantsara kwalliya cikin lace ɗinta, riga da skirt, ta yi matuƙar yi mata kyau, ta bi jikinta da turaruka masu daɗi. Falo ta fita ta kunna kallo wanda ya tafi da dukkan tunaninta. "Zo ki haɗa min ruwan wanka," ta jiyo muryarsa daga ɗaki. Ba musu ta miƙe ta shiga ɗakin, ya bi ta da kallo. Ta yi masifar yi masa kyau, yayin da ƙamshinta ya jefa sa a wani yanayi, yana ji kamar ya rungume ta. Ta haɗa mishi ruwan wanka ta fito, ta tsaya ta gansa ɗaure da towel. Ta yi saurin kawar da kanta ta fice ɗakin, ya bi bayanta da kallo yana sauke ajiyar zuciya. Ya daɗe cikin jacuzzi yana wanka, ko zai samu sassaucin abin da yake ji, but nothing change, haka ya fito ɗaure da bathrobe. "Fatima," ya kira ta. "Na'am," ta amsa tana miƙewa ta nufi ɗakin. Da hannu ya mata alamar shafa mishi cream a baya. Da kallon mamaki ta bisa, ya juyo da kallonsa gare ta, ya zuba mata mayun idanunsa suka haɗa ido ya ɗaga mata gira. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa don kunya ya bata. Cream ɗin ya ɗauka ya laƙata, ya jawo hannunta ya shafa mata a tafin hannu. Ya juya baya yana faɗin, "Oya, shafa min." Tamkar ba za ta yi ba, but ba ta son su tsaya jayayya. Ta yi rubbing ta shafa masa hannunta mai laushi, ya sake jefa su a wani yanayi ya lumshe ido. Ji ta yi ya jawo ta ta faɗo jikinsa, tana ƙoƙarin miƙewa ya haɗe jikinsu yana sauke ajiyar zuciya. "You scent nice," ya faɗa da kasalalliyar murya. Labari ne ya fara canzawa. Yana mata wani irin salo. Kasa hana sa ta yi, sai ma wuya da ta miƙa masa, wanda hakan ya masa matuƙar daɗi. Kan gado duka suka tsinci kansa. Suraj sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa, ya mirgina gefe zuciyarsa wasai, yana jin wani farin ciki na ratsa shi. Fetta haushin kanta ne ya dabaibaye ta, bata san ya aka yi ta sakar masa ragama ba. Tana jin sa ya miƙe ya tsaftace jikinsa, ya shirya yana fesa turare, ta yi saurin toshe hancinta, sam yanzu baya mata daɗi. Ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Ya lura da yanayinta na 'yan tsiyar ne a kanta. "Ban shirya ma tsiyarki ba." Toilet ta shiga ta tsaftace jikinta, tana fitowa kiran Yasmin ya shiga wayarta ta yi receiving. "Inna ta so ina ta so na kira ki ban samu nutsuwa ba," cewar Fetta. "Hankali na ya kasa kwanciya, ina ta zulumi. Na yi ta kiran wayarki ba ta shiga. Ina ga laifin network ne. To ina Suraj ɗin, an gane gaskiya?" Ta faɗa mata yadda aka yi, cike da murna ta ce, "Alhamdulillah, na matuƙar jin daɗi, yanzu zai ƙara ganin ƙimar ki." Fetta murmushi ta yi ta ce, "Ina shiryawa zan kira ki. Zan ƙara kiranki. To, a yi kwalliya mai ɗaukar hankali ke ko?" Ta faɗa tana kashe wayar. A gaggauce ta shirya sakamakon kanta da ta ji yana masifar ciwo. Panadol da Suraj ya bata ta ɗauka ta sha ta kwanta. Kan a ce haka zazzaɓi ya rufe ta. "Ashe ba ku da mutunci, ba ku gaji arziki ba. Mun ɗauke ki da zuciya ɗaya, but ke so kike ki daƙufar da mu," cewar Sa'ad ta riƙe ƙugu cike da masifa. Fina ta ce, "Mun gode Allah da aka yi walƙiya halinku ya fito.
Tun kafin ki aure shi. Taslim da mamaki ta bi su da kallon ta ce, "Ni fa? Ban gane ina maganar ku ta dosa ba." Su'ad ta ce, "Raina wa kanki hankali. To bari ki ji, daga yau ki cire zancen auren ya Suraj a ranki, ya fi ƙarfin ki." Guntuwar dariya Taslim ta yi ta ce, "Zancen banza kenan, ya Suraj kamar na aure sa na gama." Fina ta ce, "Sai ki aure sa mu gani." "We shall see," Taslim ta faɗa ta yi gaba. Ta bar su suna surfa mata zagi. Bata waiwayo ba ballantana ta nuna ta san da ita suke. Aliya ta fito da shirinta. "Umma, zan bi ki," cewar Ali. "A'a, Islamiyya za ka, ka bari ranar Alhamis na kai ka, ka wuni." Ya tunzura baki ya koma cikin gida. "Ga wannan ki kai mata," Malam ya faɗa yana miƙa mata baƙar leda. Gasasshen nama ne mai yawa. Aliya ta karɓa tana faɗin, "Sai na dawo." "A dawo lafiya." Daga ɗaki ta jiyo sallamar Aliya. A daddafe ta fito, jiri ke ɗibar ta. Kallo ɗaya Aliya ta mata ta san ba ta da lafiya. "Umma, ina wuni? Ba ki da lafiya ne?" "Ciwon kai da zazzaɓi," ta faɗa tana zama. "Subhanallahi, kin sha magani?" "Eh, na sha Panadol." "Ai Panadol ba zai miki magani ba. Ku je asibiti." Ta gyaɗa kanta. "Kin ci abinci?" "A'a." "Me yasa?" "Ba zan iya dafawa ba." "Bara na shiga na dafa miki," ta faɗa tana cire mayafi. Bata ɗauki lokaci ba kasancewar akwai komai a kicin ɗin ta dafa jollof. Fetta ta kira ta bata food flask ta saka wa Suraj ta ajiye masa a dining table kamar ko da yaushe. Aliya ta tilasta mata cin abinci, tana yin spoon uku sai amai. A ruɗe ta yi kanta tana mata sannu. Ta zaunar da ita ta gyara wurin. Ta bata naman da malam ya aiko mata, shi ta ci sosai. Sai kusan magariba ta tafi. A bakin gate ta ci karo da Anti Jummai da Bilkisu, ta musu sannu. Anti Jummai ta bi ta da shegen kallo. Ya ta auri mai kuɗi, kullum ana hanyar gidanta cin arziki. Aliya ta yi gaba abinta ba tare da ta nuna ta san da ita suke ba. Sashen Hajiya suka yada zango. Ba kowa a falon sai sanyin AC da ƙarar TV da ke tashi. Anti Jummai ta zauna kan kujera tana faɗin, "Wash." Bilkisu ta ce, "Na yi missing wannan ni'imar. Allah ya nuna min na dawo." Anti Jummai ta amsa da amin. Kusan minti 15 suna zaune sun saki baki sai kallo da shan AC Hajiya ta fito. "Jummai, yaushe kuka zo?" "Mun yi kusan minti 20." "Shi ne ba ku aika an kira ni ba ko ku shiga ciki? Kallo ne ya ɗauke mana hankali." Ta yi dariya. "Ina wuni?" Bilkisu ta gaishe ta tana dukawa har ƙasa. "Lafiya lau," ta amsa da sakin fuska. Anti Jummai ta shiga janta da hira da son jin Suraj sun rabu da Fetta. Suraj a gidan marayunsa ya wuni. Ya tattauna da yaransa kan matsalolinsu da gyare-gyaren da za a yi. Yana idar da sallar magariba ya nufo gida. Ya kwaso yunwa sosai. Tun breakfast na safe ne a cikinsa. Direct dining area ya nufa, ya yi serving kansa. Spoon ɗaya ya yi ya tabbatar masa da ba ita ta girka ba. "Yau kuma wani sabon salo ta zo da shi na ba wani ya yi girki," ya faɗa yana miƙewa ya nufi ɗakin don jin dalilinta. A kwance ya tarar da ita ta lulluɓe tana ta rawar sanyi. "Are you okay?" Ta jiyo muryarsa, jikinta ya yi tsanani ba ta jin za ta iya tashi. Ganin ta mishi shiru ya ƙarasa bakin gadon ya janye bargon, hucin zafin jikinta ya ji. Hannunsa ya ɗaura kan wuyanta ya ji zafi sosai. Yana ƙoƙarin ɗago ta ƙamshin turarensa ya daki hancinta, ta sheƙo masa amai a jiki. A ruɗe yake jera mata sannu. Ya cire rigarsa ya tsaftace wurin, hijab ya ɗauka ya saka mata ya kama ta. Fita Fetta ta yi lamo a jikinsa, ba ƙaramin jin jiki take ba. Yana jin zafin jikinta a jikinsa. Ya nufi mota da ita ya kwantar da ita seat ɗin baya ya ja motar zuwa asibiti. Mintuna kaɗan ya kawo su asibitin, ba ƙaramin gudu ya yi ba. Ba ɓata lokaci suka samu ganin dakta. Bayan ya mata gwaje-gwaje ya kalle su da murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Congratulations, matarka na ɗauke da ciki na wata 1 da sati 2." Suraj a zabure ce, "Kana nufin I'm going to be a father?" Dokta ya yi nodding kansa. "Alhamdulillah," ya furta yana jin farin cikin da bai taɓa ji ba na ratsa shi. Bai san yana son yara ba sai yau. Bai san yana son ganin jininsa ba sai yau. Fetta rintsa ido ta cike da tashin hankali. "Ciki," ta nanata a ranta, wanda baya son ta baya ƙaunarta, ta san wata rana zai rabu da ita, za ta haihu tare da shi, banda zubar da cikin haramun ne wallahi, da ta barar da shi yanzu yanzu ya za ta yi? Shawarwarin da dakta ke ba su ya katse mata tunani. Har lokacin idonta a lumshe tana jin kanta na sara mata. Drugs ya rubuta musu tare da addu'ar sauka lafiya. "Tashi mu tafi," ya faɗa yana riƙo ta. Jirin da take ji ya sa ta yarda ya riƙe ta har zuwa mota. Pharmacy ya tsaya ya siya drugs, a kusa da su ya siyi kaza ya nufi gida, zuciyarsa tamkar an zuba masa kankara tsabar farin ciki. Shi.
Shi ya riƙa ta har zuwa cikin gida, ya zaunar da ita kan gado, ya ɗauko plate a kicin ya saka kazar, ya zauna kusa da ita ya ɗiba ya ɗebe fata. "Buɗe bakinki." "Na ƙoshi." "Baki isa ba, ba za ki bar min baby da yunwa ba." "To fa, sabon salo," ta faɗa a ranta. Kallon da ya riƙa jefarta da shi yasa dole ta buɗe baki. Kallo ne mai kashe gaɓoɓin jiki da jefa ka a wani yanayi. Suraj ba baya ba ya naƙalci salon kallo. Ya shiga feeding ɗinta, sai da ya ga tana kakarin amai ya daina. Ya bata magani ta sha, ya umarce ta ta kwanta. Rigarta ya ɗaga sama. Rigarta ya ɗaga ya sumbaci cikinta. "Sleep well, my baby." Ya ja bargo ya lulluɓe ta ya fice ɗakin. Oni tana sauke ajiyar zuciya. Sashen Hajiya ya nufa, har lokacin su Anti Jummai na nan. Suka shiga gaishe sa. Ya amsa da sakin fuska, farin ciki ya lulluɓe su, a tunaninsu asirinsu ya fara tasiri. Kusa da Hajiya ya zauna yana faɗin, "Albishirinki mama, goro fari tas." Anti Jummai da Bilkisu suka kasa kunnen jin me zai ce. "Kun kusa samun jika." "Da gaske?" ta faɗa da matuƙar farin ciki. Ya ɗaga mata kai yana miƙa mata result da dakta ya ba su. "Alhamdulillah," ta shiga nanatawa, ba za ta iya misalta farin cikin da take ciki ba. Anti Jummai ƙirjinta ya yi mummunar bugawa, hankalinta ya tashi, yayin da Bilkisu ta ji kamar ta ɗaura hannu a ka ta kurma ihu. Anti Jummai ta yi ƙoƙarin ɓoye yanayinta ta hanyar faɗin, "Allah ya raba lafiya." Bilkisu da ƙyar ta iya cewa, "Na yi murna." Suka miƙe suka ce za su wuce, don idan suka zauna baƙin cikinsu ba za a ɓoyu ba, sai an gano su. Suraj ya zaro kuɗi aljihunsa da bai san adadinsu ba ya miƙa musu. Bilkisu ta yi ƙarfin halin karɓa, kuɗin sam ba sa ɗokinsu a halin yanzu. Tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa haka Anti Jummai da Bilkisu suka isa gida, fuskar su sam babu walwala. Kujerar da ke tsakar gida Anti Jummai ta samu ta zauna tana faɗin, "Fetta da ciki, turƙashi." Bilkisu ta ce, "Umma, idan ta haihu na shiga uku." "Ke dalla daina kiran ta haihu, ke har fata kike ta haihu?" Bilkisu ta girgiza kai. "Ba mu ga ta zama ba, kawar da cikin shine mafita." Bilkisu ta ce, "Ban taɓa jin tashin hankali irin na yau ba." Anti Jummai ta ce, "Ni fa yarinyar nan gani nake tamkar tana tsafi. Komai muka mata baya kama ta. Ƙarfin addu'a kenan. Ba za ta rasa tsafi ba. Duk asirinmu baya cinta. Ba tsafi take ba, ko ita ce bokan sai na barar da cikin," ta yi assuring kanta. Fetta kusan awa 2 ta ɗauka tana bacci. A hankali ta buɗe idonta tana jin ta wasai. Zazzabin ya sauka, ciwon kan ma ya rage sosai. Suraj da ke zaune kan kujera yana operating system ya ɗago kai ya kalle ta, idonsa cikin nata. Gira ya ɗaga mata alamar ya dai, kawar da kai ta yi. "Ya lafiyar baby na?" Ba ma lafiyar ta yake ba, ta bebinsa yake. Haushi ta ji ya bata da jin dama cikin ya ɓare. Banza ta masa tana nufar hanyar toilet. Ji ta yi ya juyo da ita. Suna fuskantar juna, hannunsa ya ɗaura saman wuyanta, ya ji babu zafi, ya shafa cikinta ya ce, "Allah ya ƙara ma baby na lafiya." Da kallo ta bi su, ya kashe mata ido ɗaya yana ficewa ɗakin. "Hu," ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Ta shiga toilet, ruwa masu ɗumi ta yi wanka da su, ta ƙara jin ƙarfin jikinta. Fitowar ta falo ya yi daidai da shigowarsa tare da Hajiya da wata 'yar budurwa a baya ɗauke da basket na abinci. "Ina wuni?" Ta gaishe da Hajiya tana risinawa. Hajiya ta yi saurin ɗaga ta, "A'a, tashi, ki daina dukawa, kin san ba ke kaɗai kike ba." Kunya ta ji ta zauna ƙasan kafet tana sunkuyar da kai. Fetta ba ta taɓa zama kan kujera ba Hajiya na zaune, wanda hakan ke ƙara sa Hajiya ganin tarbiyyarta. "Ajiye abincin kan dining," Hajiya ta umarci yarinyar. "Tuwo ne na yi miki da kaina, ki ci za ki ƙara jin ƙarfin jikinki." "Mama, ki mata faɗa, sam ba ta son cin abinci," cewar Suraj yana tsare ta da ido. "Fetta, ki riƙa cin abinci kin ji, kin ga yanzu ba ke kaɗai kike ba." Ta yi nodding kanta. "Ga yarinya na samo miki, za ta riƙa zuwa tana taya ki aiki." Ta amsa da to tana godiya. Don kar Hajiya ta ga ta mata gwaninta ta nuna ba ta so, ya sa ta amince da zaman mai aikin. Sam ba ta son mai aiki. "Zan koma, tana sashi na, idan kina buƙatar aiki ki aiko a kira ta." "To," ta amsa. Ta miƙe ta fita, yarinyar ta bi bayanta. Suraj miƙewa ya shiga kicin ya ɗauko plate ya yi serving tuwo. Kusa da ita ya zauna ya ajiye plate ɗin a ƙasa. "Baby na zan yi feeding. Ya ƙoshi," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Ya jawo ta ta faɗa kan laps ɗinta. Saurin sauka ta yi. "Wallahi zan miki ɗure." Da kallo mai cike da takaici ta bisa, ya ɗaure fuska. "Ba za a haifar min baby ramamme ba."
Tuwon ya ɗiba ya nufi bakinta da shi, ta kawar da kai, ya sa ɗayan hannun ya juyo da kanta. "Kina so na baki ta bakina?" Ya faɗa fuska ba alamar wasa. Bata tanka sa ba, har ga Allah ba ta jin tuwo. Ganin haka ƙoƙarin sa tuwon bakinsa ta yi saurin buɗe baki ya saka a bakinsa. Ya kamo bakinta ya matse ya juye mata tare ta haɗiye bakinsu wuri ɗaya. Ba shiri ta haɗiye. "Za ki buɗe baki ko na ci gaba da miki haka?" Bakin ta buɗe ya shiga bata zuciyarta fal da takaicinsa. Kusan rabin tuwon ta cinye, ya ɗauke plate ya bata drugs ta sha. "Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri. Ki bari na auri Karima tunda Su'ad ta ƙi ni." Harara ta watsa masa ta ce, "Idan ka sake mun maganar Karima, wallahi ranka sai ya yi mummunan ɓaci, ka ji? Na rantse." Ya yi shiru zuciyarsa cike da takaici. "Su'ad ko Safina za ka aura? Mahaifinka na je neman maka auren su. Na san Hajiya ba za ta watsa mana ƙasa a ido ba." "Gwaggo, auren dole fa kenan za a musu?" Da kuwa ta masa ta ce, "Ka ci ubanka, lokacin da na auri ubanku ban taɓa ganin sa ba sai ranar da aka kawo ni. Ko ai kun taɓa ganin juna, kuma jini ɗaya kuke. Yaro tamkar wanda aka shanye, baka da zance sai Karima. Ka gaggauta cire zancen auren Karima a ranka, in dai ni ne mahaifinka ba zan aura maka ita ba." Kawu Lamido ya faɗa yana fitowa daga ɗaki. "Yauwa, gara ya ji daga bakinka sai ya fi mai da hankali. Banda baka san ciwon kanka ba, karuwa za ka auro yarinyar da Suraj ya fasa aure akan ta yi cikin banza ta gagari iyayenta balle kai? To a hirɗinka, Su'ad ko Safina zan nema maka aure. Tashi ka bani wuri." Ya miƙe ya fita yana jin zuciyarsa tamkar ana hura masa wuta. "Assalamu alaikum, ina masu gidan?" Yasmin ta faɗa tana shigowa. Ganin Suraj baya nan bata ga motocinsa ba. Fetta da ke kwance ta amsa sallamar. "Lafiya kika wani kwanta ko dai kin harbu? Na ga kin ƙara cikowa," Yasmin ta faɗa cike da tsokana. Tashi ta yi ta zauna ta ce, "Ina cikin damuwa." A ruɗe Yasmin ta ce, "Me ke damun ki? Ina fatan ba wani misunderstanding kuke sake samu da shi ba. Idan wannan ne da sauƙi." "To me ya faru?" "Ciki ne da ni," ta ƙara da hawaye. Dariya Yasmin ta kwashe da ita ta ce, "Ban taɓa jin zance mai daɗi irin wannan ba. Alhamdulillah, na kusa zama mother." Wani banzan kallo ta watsa mata ta ce, "Ban san ba kya so na ba sai yau." Hawaye na ci gaba da ambaliya saman kumatunta. "A masoyinki idan ban zo ta ɗaya ba zan zo ta biyu." "Ƙarya kike, tun da kina murna zan haihu da wanda baya ƙaunata baya ganin darajata." Yasmin ta kawo hannunta cikin sigar lallashi da kwantar da hankali ta ce, "Suraj yana son ki, ta hanyar cikin nan soyayyar ki za ta ƙara kama zuciyarsa." Fetta ta girgiza kai ta ce, "Baya so na, cikinsa yake so. Kin taɓa ganin inda aka so ɗa aka ƙi uwarsa? Tunda har yake son cikin da ke jikin jikinki, tabbas yana son ki. Da sannu za ki yi realizing. Yana so na haifi yaro ya bashi cikin maraici kamar yadda na tsinci kaina. Ba zai tashi ba insha Allah. Ki kwantar da hankalinki kina addu'a." Ta yi shiru zuciyarta na mata saƙe-saƙe. A yadda ta ga son cikin zai iya karɓan yaron ya rabu da ita. Ba ta son tarbiyyar yaronta a hannun wa za ta koma ba. Rashin uwa maraici ne babba. Ta yi going through. Ba ta so yaronta ya tsinci kansa. Yasmin ta ci gaba da bata shawarwari da ƙoƙarin kwantar mata da hankali sosai ta rage mata damuwa tare da jin nutsuwa. Fina ta shigo ɗaki kamar an jefo ta. "Lafiya sis?" Su'ad ta tambaya. "Mama na ji tana waya sai Fetta na wai Fetta na da ciki." Kash, masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda.